A cikin Alkur'ani mai tsarki akwai wata aya wadda wannan ayar yabo ne Allah ya yi wa manzan Allah. Aya ce guda ɗaya, yabo ne Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san me nake so da ku? Rubuta ayar in ka san ayar.
Akaramukallahu, barka dai. To, aya ɗaya da take magana akan falala da kuma daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato inda Allah yake yaban manzo Allah a cikin Alƙur'ani. Wane mutum? Ai akaramukallahu, Alƙur'ani cike yake falfal da ayoyi da suke ta bayani da darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su irgu ba. Allah ya riga ya shirya annabi, Allah ya masa komai, komai na manzon Allah na musamman Allah ya masa. Tun daga kan Alƙur'ani da Allah ya bashi, ka tattara annabawa, duk wanda aka ba wani littafi to bai kai ko kusa da Alƙur'ani ba. Allah ne da ya gama tattara littafan sai aka ware, Allah sai ya zaɓa manzo Allah Alƙur'ani. Shi ne ya zo daga ƙarshe, kuma shi aka bashi littafin da ya fi na kowa, saboda ya riga ya fi kowa a cikinsu. In ka kalli kisoshin annabawa da duk gwagwarmayar da suka yi da duk abin da Allah ya faɗa musu na wani yabo da nuna cewa su nasa ne na jin daɗi, in ka zo ka kalli annabi ka kara da abin da Allah ya gaya wa annabi da abin da Allah ya wa annabi, to ba za ma ka haɗa su ba. Ka kalli yanzu kisar Annabi Yusuf, yadda ya ta gwagwarmaya da yadda ya taso ya zama sarki, tun yana ƙarami ya taso ya zama sarki har ya zama abin da ya zama. Da ƙarshe abin da yake ta roƙo yake ta kamun ƙafa shine tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Yana roƙon Allah ya kashe ya ɗauki ransa yana musulmi, yana mutumin ƙwarai, yana ya haɗa shi da mutanen ƙwarai. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya bashi garanti cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Annabi shi garanti shiryarwa ma yake yi. Wannan fa aikin Allah ne cewa wa inna Allaha Lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Allah ne yake shiryar da mutane akan Allah ne mai shiryarwa kai tsaye. To amma sai Allah ya ara manzo Allah ya ce shi ma shiryarwa yake kai tsaye. To kaga wanda yake shiryarwa ai kaga magana ta ƙare. Sannan kaga ɗaukaka ambato da Allah ya wa manzo Allah. Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka. To duk duniya tunda aka fara ta har yanzu babu wani ɗan adam da Allah ya ɗaga ambatonsa ake jinsa a kowane saƙon sai an faɗi sunansa a kowace lahaza sai manzo Allah. Saboda abin da Allah ya masa na cewa wa rafa'ana laka zikraka ya Rasulullah. Wannan rafu'u zikirin da Allah ya wa annabi, ɗaga ambatonsa da Allah ya yi, to duk duniya har ta ƙare ba za a taɓa samun mutumin da sunansa ya bazu yake ake faɗansa a kowane lahaza ba kamar manzo Allah. Kaga wannan baiwa ce. Sannan in ka ɗauki maganar, in ka karanta suratul Najmi kaga abin da Allah ya ta masa na tsarkakewa harshensa, Allah ya bashi garanti cewa ma yantiqu anil hawa. Annabi duk abin da zai faɗa to ba zai furta san rai ba. In huwa illa wahayun yuha. Annabi da wahayi yake magana, duk abin da ya faɗa ba san rai ba ne. Sannan Allah kuma ya tsarkake jinsa da ganinsa, ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa komai na annabi sai da Allah ya tsaftace shi, tsarkake shi, ya bashi garanti. Allah ya faɗi irin halayensa. Ka karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan ayar ta tattaro yabo da Allah ya manzo Allah. Allah ya ba da garanti irin yadda yake rayuwa da mutanensa wadda suke tare da shi, cewa azizun alaihi ma anitum, duk abin da zai wahalar da muminai ko zai zama abin nan a cikin nauyi a kansu, to annabi baya son wannan abu. Sannan kuma Allah ya siffanta shi da cewa ra'ufur rahim. Wannan fa suna ne na Allah. Allah shine ar-ra'ufu ar-rahim. Allah shine ra'ufur rahim. Allah ya siffanta kansa da cewa inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. To amma a nan Allah ya siffanta manzo Allah cewa shi ma ra'ufur rahim ne. Duk cikin annabawan Allah gabaki ɗayansu babu wani annabi da Allah ya siffanta shi da suna iri guda biyu, kuma sunan na Allah ne. Allah ya ɗauki sunansa guda biyu ya siffanta wani annabi daga cikin annabawan Allah, to babu wannan annabi a cikin Alƙur'ani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce masa ra'ufur rahim, wato annabi ra'ufur rahim ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne annabi sallallahu alaihi. Sannan kuma Allah ya sai masa a kaga Annabi Musa can inda ake za a aiko shi cewa ake yi, to fa in an je gun Fir'auna fa qula lahu qawlan layyina, ana musu kashedi cewa in kun je fa a gaya masa magana mai taushi mai daɗi dan kada ai kaza su dan a samu la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Shi kuma manzo Allah sai Allah ya ce Allah yake cewa law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Kaga Allah yana kore masa kenan cewa da ka kasance mai kaushin hali mai kaza mai kaza, da sun riga sun watse a kusa da kai a gefe daga, saboda manzo Allah ya tsarkake shi daga wannan. Sannan in ka kalli can daga ƙarshe da Allah ya gama lissafi ya gama shirya shi sai ya ce to laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana.
Mai kyakkyawan koyi, Allah ya faɗa ya ce mai kyakkyawan koyi a cikin sha'anin manzon Allah. Allah ya ce a cikin sha'anin manzon Allah, a cikin rayuwar manzon Allah, to akwai koyi. Duk wanda yake neman liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, to ya koyi da rayuwar manzon Allah. Sannan idan ka ɗauki suratul Nun, to za ka ga Allah ya buɗe ta da harufan da ba a san ma'anarsu ba. Ko malaman tafsiri in aka karanta irin harafin haimim ko alif lam mim, sai ka ga sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To yawanci wannan surorin da ake buɗe su da huruful muqatta'a din, to in ka kalle su za ka ga ana buɗewa, za ka ga ko dai ka ji an yi magana akan Alƙur'ani, ko ka ji Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani, ko kuma ka ji Allah ya yi magana akan manzon Allah. Yawancin su haka suke. In ka ɗauki alif lam mim, sai Allah ta zalikal kitabu la raiba fi, magana Qur'ani ne. In ka ɗauki sad, sai a ce wal qur'ani zizzikir. Irin duk yawanci in ka ɗauke su haka zaka samu alif lam ra tilka ayatul kitabi wa kaza kaza kaza. To wannan in ka ɗauki suratul Nun, za ka ga Allah yana faɗa da ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, ya rantsuwa da alƙalami da kaza da kaza. Da ya gama jawabin rantsuwar, sai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim ya rasulullah. Halaye da manzo Allah yake kai masu kyau da ɗabi'unsa masu kyau. Sannan can baya kuma ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, saboda sun riga sun jefa manzo Allah cewa innahu la majnun. To Allah sai ya dawo mai da masa da raddi. Allah ya rantsuwa ya ce tabbas ko kaɗan annabi bai da alaƙa da wannan abu da suke sifanta shi da shi. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa innaka la ala khuluqin azim. Kowannen surata Yasin in ka duba za ka ga Yasin, kaga wannan harafi ne da iya cikin mu a tsangaya muna ce musu ma kuraman baki, wato harafin da bai da ko wasali, bai da komai, kawai haka yake zuwa, kuma gashi haka za a karanta shi. To ko anan da Allah ya buɗe sai ya ce innaka laminal mursalin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalina. Sai da Allah ya rantsuwa da alqur'ani sannan ya ce kai manzo Allah kana cikin ma'aikata. To karewa gaba ɗaya ma dai da Allah inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, da Allah da mala'ikunsa koyaushe kawai, tunda wannan yusalluna tana nuna cewa kamar mudari'i ne, koyaushe Allah da mala'ikunsa suna cikin yi wa annabi salati. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan aka biyo da muminai wadda suka imani su ma su bi su riƙa masalati. To iya daraja da girma in ka ce za ka yi bayanin ta a cikin Alkur'ani wadda Allah ya manzo Allah ba za ta kidayu ba, sai dai mutum ya san abin da ya sani. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah, Allah ya ƙara mana sonsa da ƙaunarsa da koyi da shi da bin tafarkinsa. Allah kuma ya samu dace albarkacin annabi Alkur'ani.